إن سرنا وإن قلنا قفوا وقفوا، وإن قلنا قفوا وقفوا. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، فألحاني له سكن، فألحاني له سكن.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da zuwa ko kuma sake saduwa a wannan shiri ta Musulunci a jiya da yau. Shirin da yake kawo mana bayanai akan tarihin musulunci na ɓangaren siyasa, tattalin arziki, addini da sauransu. In mai sauraro zai iya tunowa, a shirin da ya gabata mun tattauna akan hanyoyin da wasu suka bi wajen gurɓata tarihi, wanda malam ya mana bayanai akan ƙago ƙarya da aka yi, ko kuma ƙari ko ragi cikin bayanai, ko kuma sharhi. In an zo sharhin bayanai abubuwan da suka faru a musulunci, sai a murɗa abun, ba za a faɗa asalin abun da ya faru ba. Wannan kuma rashin adalci ne, kamar yadda masanin tarihi Ibn Khaldun ya yi bayani a littafin shi na Muƙaddima. Ya ce in kana so ka duba tarihin mutane ko kuma ka yanke hukunci kan tarihin mutane, dole sai ka duba addininsu da al'adansu. Za ka ɗauki kanka ne ka mayar da shi kamar kana rayuwa cikin wannan mutane, sannan sai ka samu ka musu adalci. In ba haka ba kuma ba za ka musu adalci ba. To malam ya mana bayanai masu fa'idantarwa akan hanyoyin da aka bi wajen gurɓata tarihin musulunci. To wannan ya kamata mai sauraro zai iya wannan tambayan, zai ce to yanzu an gurɓata tarihin musulunci, shikenan musulmai za su naɗe hannunsu ne su ce shikenan kawai ba abun da za su yi tunda an gurɓata tarihin musulunci, ko kuma akwai abun da za a yi? Ina nufin yanzu akwai mafita ne ko kuma ya? To domin ci gaba da tattauna wannan tambayoyi, yau ma kamar kullum muna tare da malam, wato Dr. Rashid Abdulghani, wanda zai mana bayani akan mafita. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu. Masha Allah. Me ne mafita? Mun yi bayani akan gurɓata tarihin musulunci, to me mafita? Shine yanzu tambaya.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin, nabiyyin ja'a bi kitabin واضح كالشمس في ضحاها، وبسنة بينة كالقمر إذا تلاها. من اتبعهما عاش في نور الهداية كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمات الضلال كالليل إذا يغشاها. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu na mako-mako, wato shirin Musulunci a jiya da yau, shirin da ke duba mana abubuwa muhimmai da suka faru a tarihin wannan addini mai daraja, musamman daga rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya biyo bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan da ya kamata mu koya a cikin tarihi. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani a shirin da ya gabata, mun yi bayani akan yadda wasu suka bi hanyoyi daban-daban don su gurɓata tarihin musulunci ta hanyar ƙago ƙarerai da kuma ba wasu abubuwa fassarori da kuma rage ko ƙari akan wasu abubuwa da suka faru don dai su gurɓata tarihi. Duk wannan mun yi bayanin cewa ya faru a tarihin musulunci. A tambayan da ka mini akan me mafita, saboda muna da littattafai da yawa yanzu an gurɓata su kuma suna nan su muke karantawa. Mafita akan wannan, akwai matakai kamar guda biyu zuwa uku muhimmai. Da farko shine duk wani mai karanta tarihin musulunci ya fahimci Haƙiƙanin suwaye yake karatu a kansu. Ina nufin idan ka ɗau a sahabbai ko kuma farkon musulunci, dole ka fahimci cewa kana karanta tarihin wasu mutane ne wanda suka fi kowa daraja cikin halittun Allah bayan wato annabawa. Su ne waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya musu tarbiyya. To ka fahimci wannan da kyau. In kana da wannan, zai baka mizani na ka iya ƙoƙarin bambance abin da aka ƙago na ƙarya. Na biyu, ka fahimci cewa mutanen nan kana karanta mutane ne da su suka Allah ya ba su nauyin ɗaura ko addinin suka yaɗa. Darajansu da mutuncinsu yana nuna daraja da girman abin da suka zo da shi. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya yabe su gurare da dama cikin Alƙur'ani. Dole ka fahimci wannan. Abu na uku shine dole ne mutum ya san da cewa wa'annan al'ummai ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya musu tarbiyya, kuma ya sanya su suna son juna, suna ƙaunan juna. Akan haka ya bar su, akan haka Alƙur'ani ya tabbatar da su, kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila. Haka Allah ta'ala ya yi wa sahabban nan har suka bar duniya. Na biyar cikin abubuwan da ya kamata mutum ya sani akan tarihi don ya samu mafita shine ya yi ƙoƙari yana karanta ingantattun tarihi. Ba wai ko me aka faɗa tarihi shine ya tabbata ba. Wannan mun faɗa shirye-shirye da dama da suka gabata na ƙoƙarin tace tarihin nan. Ka samu littattafan da suka tace tarihi, ba wai duk abin da aka faɗa shi kenan ya inganta ba. So idan muka yi ƙoƙari muka tace tarihi, musamman tarihin al'umman da suka fi kowanne daraja, saboda kamar yadda muka faɗa shirye-shiryen da suka gabata, musulunci, tarihin musulunci tarihi ne akan addini da aƙida. So saboda haka duk yadda ka gurɓata, kana gurɓata addinin ne da aƙidan. To saboda haka ashe dole ne a yi ƙoƙari a san waɗanda suka tace tarihi, a karanta tarihi bisa ga tacewa. Abu na gaba wanda zai taimaka wa mutum ya samar ma mutum mafita a babin wannan shine bayan ka nemi tarihin nan, akwai wanda suka inganta. Yana iya yiwuwa abin da ya inganta nan na tarihi wasu sun bashi mummunan fassara don su gurɓata abin. To a matsayinka na mumini da ka yadda da Allah da manzansa, ka yadda cewa Allah ya yabe su, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu ingantaccen tarbiyya, saboda manzan Allah shi yafi kowa iya tarbiyya. To wannan zai baka daman to ka nemi cewa wani bayani malamai na ƙwarai suka faɗa akan haƙiƙanin abin da ya faru. Na'am, ya faru na farko, me bayanin da malamai suka faɗa akan abin? Yana iya wani ne wajen ƙarin bayani ya gurɓata abin. To kaga sai ka samu haƙiƙanin bayani akan abin da ya faru. Abu na gaba har wa yau wanda zai samu mana mafita na ƙoƙarin wato samun mafita daga irin wannan tarihe-tarihai shine kowa ya ƙoƙari bayan an tsamo abin da ya tabbata, kai ma ka yaɗa, ka sanar da wani cewa lallai abu fa kaza da aka yaɗa fa ba haka ba ne, ga abin da yake daidai. Kaga kai ma sai ka taimaka wajen samun ma musulunci mafita ta babin tarihi. Wannan kaɗan kenan, ba mu zo kan masu bincike, masu rubutan tarihi ba, ɗalibai da suke karanta tarihi na musulunci ko tarihi generally, da kuma malamai masu karantarwa. Duk aiki ne da ya rataya a kansu su tace tarihi, su karanta kamar yadda shehin malamin da muka faɗa a wancan karo ya faɗa, mu karanta tarihi kamar yadda muke karanta hadisi, mu tace abin da ya inganta mu sani, mu san abin da bai inganta ba. Wannan shine nake ganin bi'idhnillah zai samu mana mafita. Shi yasa malamai suke rubuce-rubuce da dama wajen tace tarihi har daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani malam Diya al-Akram al-Umari ya yi littafin sa Siratun Nabawiyya Sahiha da sauransu. Sheikh Al-Albani ma shi yana da Sahih Sirar Nabawiyya da makamancin wayannan. Kokari ne na tace tarihin a samu abin da ya tabbata. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Na'am.
Alhamdulillah. Malam, tambayar mu na gaba yana da alaka da farkon musulunci. Amma kafin nan ina so masu sauraro ko kallon mu da sauraro su san cewa in mun ce farkon musulunci, ba wai musulunci ya fara da turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne.
A'a, in mun ce farkon musulunci muna nufin tun turo Annabi Nuh da sauran annabawan da suka zo bayan shi, shine muke magana farkon musulunci. To tambaya a nan shine, wani ƙalubale lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka turo shi, wani ƙalubale ya fuskanta, ko kuma kafin nan ma wani hali duniyar musulmai ko kuma duniya gaba ɗaya take ciki kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
To wannan tambaya da kai tambaya ce da take da matuƙan muhimmanci, saboda kullum idan ka ga abu mai kyau ya kamata ka san wani hali ake ciki kafin ya zo, kuma za ka san darajar musulunci da kuma ƙiman musulunci in ka san halin da ake ciki kafin zuwan musulunci. Kafin bayyana annabin rahma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duniya tana cikin wato hayaniya da rashin tsari a kowane ɓangare, musamman tsibirin Larabawa. Al'umma ne da wannan lokacin suna fama da baƙin jahilci. Larabawa suna fama da jahilci ta abin da ya shafi ko da abin da ya shafi rayuwarsu, balle kuma ta ɓangaren addini. In ka duba ɓangaren addini, mutum ya yi gunki da hannunsa kuma ya kama bautansa, kaga wannan jahilci ne babba, suna cikin irin wannan. In ka duba ɓangaren zamantakewa na auratayya, maza biyu, maza uku, maza huɗu suna iya auren mace ɗaya. Irin wannan halin fa ake ciki na rayuwar dabbobi. In ka duba irin wannan ɓangaren zamantakewan, mutum yana iya gadan idan mutum abin nan mahaifinsa ya rasu, mahaifin na da mata bakwai. To idan mahaifin ya rasu, babban ɗan zai gaji duk sauran matan da babansa ya bari banda uwarsa. Irin wannan halin ake ciki. In ka zo ta ɓangaren kula da 'ya'ya, an mai da 'ya'ya mata ba komai ba, sabida me? Ana ganin su kunya ne ma a ce an haifar maka 'ya'ya mata, har Alƙur'ani ya yi bayani da yawa kai. Saboda haka 'ya mace in aka haife ta sai a binne ta da rai. Wasu ma mace in ta tashi naƙuda, a inda za ta yi naƙudan za a tona rami ne, tana naƙudan ko ita ba ta ganin 'yan, sai a jefa 'yar a cikin rami a binne. Wani lokacin wasu kuma su bari ta sai ta girma su binne ta da rai. Duk wannan ya nuna irin hali da ake ciki. Mace a wannan lokacin ba ta da gado, bal ita ma ana lissafinta cikin gayan gado ne. To duk wannan hali da ake ciki kenan. In ka zo ɓangaren tattalin arziki, ba abin da ya ƙatutu a lokacin sai zalunci da kuma mai kuɗi ya ci gaba da yin kuɗi, talaka kuma ya ci gaba da talaucewa. Wato kamar sak abin da ake ciki a ɓangaren tattalin arzikin duniya, wasu ɓangare suke abin da suke cewa jari hujja. Mai kuɗi ya ci gaba da yin kuɗi, talaka kuma ya ci gaba da talaucewa. To duk irin wannan halin ake ciki a tsibirin Larabawa. Wannan fa gefe ɗaya kenan. In ka ɗau ɗaya gefen kuma, rikici na faɗa na ƙabilanci, abu kaɗan sai ya haɗa mutane faɗa, ya shekara da shekaru ana faɗa. To a duk irin wannan yanayi al'umman duniya suke ciki, musamman tsibirin Larabawa. Sannan Allah ta'ala a cikinsu Allah ta'ala ya tada manzo sallallahu alaihi wasallam dan ya zo ya isa musu da saƙon musulunci. Saboda haka wannan shine halin da ake ciki kafin manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Na'am.
Okay. Tabbas dubi zuwa ga halin da duniya take ciki kafin turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hayaniya, na jahilci da zalunci, musamman maganan faɗe-faɗe. Mun san tsakanin misali kabilan Aus da Khazraj, irin faɗe-faɗen da aka samu. To yanzu tambayan da mai sauraro zai so ko kuma zai yi shine, wani irin ƙalubale shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta? Don gaskiya abu ne mai wuya lokacin misali al'umma tana cikin wani hali, sai kwatsam sai ka ce sai kawo ko kana so kawo canji hakan nan, to dole mutum zai fuskanci ƙalubale kala-kala. To wani irin ƙalubale manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a wannan hali?
Hakikanin gaskiya, Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam babu ɗan adam da ya kai shi fuskantar ƙalubale wajen isar da saƙon Allah a doron ƙasa. Saboda idan ka duba tun farkon aihuwarsa, yana abin nan kafin aihuwarsa yana ciki, Allah ya ma mahaifinsa rasuwa.
Sannan da mahaifiyarsa ta haife shi yana ɗan shekara 6, mahaifiyar ta rasu. Kaga ɗan shekara 6 ya zama maraya, ba uwa ba uba. Kakansa Abdulmuttalib ya kama renon shi, shi ma ya rasu. Sannan Abu Talib shi ma ya kama renansa. To kaga duk wannan wani ƙalubale ne na farko. Na biyu, manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya rayu a maraya, ya tashi cikin mutanen da suka yadda da shi, suka amince da shi, suka sa ya masa suna Al'amin. Haka yake, amintaccen mutum. Har ya kasance in ya zartar da hukunci, kamar lokacin da aka yi kisar ajiye Hajarul Aswad a jikin Ka'aba, suka yi saɓani ya za a yi. Ƙarshe suka ce wanda in ya zo ya mana hukunci, ya fito yanzu ya mana hukunci, za mu yadda. Yana fitowa a lokacin bai yi shelan zaman annabi ba. Suka ce radina bil amin, radina bil amin. Suka ce mun yadda da al'amin, mun yadda da amin. Ya zartar da hukunci kuma kowa ya yadda. Kaga wannan matsayi da yake cikin su. Amma da Allah ta'ala ya tura shi, ya sanya shi ya zama manzo, aka masa wahayi a gharar Hira, ya zama manzo. Ƙarshe Allah ya ce masa qum fa anzir, ko kuma wa anzir ashiratakal aqrabin. Da ya tashi yana isar da saƙo, ya tara jama'ansa, ƙabilansa Ƙuraishawa, ya tambaye su tambayoyi masu muhimmanci. Ya ce idan na ce muku a nan bayan dutse ko baya da ku akwai abokan gaba suna shirin afka muku, za ku yadda da ni? Suka ce za mu yadda da kai. Sai ka ce ma jarrabna alaika kadiban, ba mu taɓa sanin kayi ƙarya ba. Amma a wannan lokaci da ya zo ya ce musu to ni fa manzo ne daga Allah gare ku, don in muku gargaɗi daga azabar Allah. Sai ɗaya daga cikin danginsa sai ce tabban laka ya Muhammad, ali hada jama'atana, alheninka ya kai Muhammadu, dan wannan ka tara mu. Kaga sai fara fuskantar ƙalubale daga cikin gida. To wannan ƙalubalen haka ya ci gaba har ya shafi duk waɗanda suka yi imani da shi, duk waɗanda suka yadda da shi, haka suka tasirantu ko kuma aka gana musu azaba kala-kala, aka musguna musu, har ma ya kasance cewa an sanya su cikin kunci, an sa musu takunkumi saboda sun yarda da shi. Wannan ya sa waɗanda suka yi imani da shi a lokacin aka gana musu azaba, mazansu da matansu, har ya kai ga cewa sai da ya sa wasu suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Suka je, bayan sun je wani lokaci aka je aka gaya musu cewa yanzu mutanen Makka sun musulunta, su dawo. Suka dawo, ashe ba su karɓi musulunci ba, aka ci gaba da gana musu azaba, suka ƙara komawa. Duk wannan ƙalubale ne da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta. Daga da waɗanda aka je hijiran nan, har yarsa matar Sayyidina Uthman tana cikin waɗanda har aka hijira tare da su. Kaga wannan duk ƙalubale ne da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a wannan ɓangaren. Ƙarshe mutanen Makka suka ga cewa su ya za su yi kawai su ma gama da shi. Ba abin da suka yi, suka ce to suka je suka yi shawaran ya za su yi su hana shi yaɗa wannan abin, wato musulunci. Suka je ƙarshe suka zauna a majalisa, suka ce a ɗau mataki. Aka yi ta kawo shawarwari. Ashe suka yi shawaran in ma su kashe shi, ko kuma su tsare shi, ko kuma su yi me, su kore shi. To suka ce in suka kore shi ma zai je ci gaba da yaɗa wannan abu, in suka tsare shi ba zai ci gaba da yi ne. Saboda haka aka ba su shawaran su kashe shi. Da suka je, Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, Allah ta'ala ya masa izini ya hijira. To kaga ya ɗan sa mu sauƙi da wannan ɓangaren, amma ya hijira zuwa Madina. To da ya hijira zuwa Madina, ƙalubalen bai ƙare ba, saboda a wancan lokacin kuma ya je ya fuskanci ƙalubale da ya bambanta da na Makka. Na Makka danginsa ne masu bautan gumaka, su ba su yadda annabi ba ne. Amma da ya je Madina, mutanen Madina su ake ce musu Ansarawa. Suka je da ya kira su zuwa ga musulunci, yasu 'yan kaɗan sai suka je suka tallata musulunci a Madina, suka ce ma ya yi hijira. To da manzo sallallahu alaihi wasallam ya je, cikin matsalolin da ya fuskanta sai suka kasu yanzu abokan gaba sai suka karu maimakon su ragu.
Da mushrikai ne kaɗai mutanen Makka. Yanzu sai aka samu akwai mushrikai, su suna nan a Makka, ba barinsa suka yi ba. A Madina sai aka samu ga waɗanda ba musulmai ba, Yahudawa, su ma suna nan suna fuska, sun sa masa mai ƙahon zuƙa. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma akwai munafukai, wanda su tare da su za a yi sallah, tare da su za a yi aikin addini, amma su kuma kullum suna wa musuluncin ne zagon ƙasa. Saboda haka duk wa'annan manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wa'annan ƙalubale masu yawa, wanda daga baya suka yi tasiri har bayan rasuwansa. Yahudawa ba su bari ba har bayan da ya rasu, munafukai ba su bari ba har bayan rasuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin ƙalubale da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a lokacin da ya fara isar da saƙon musulunci. Na'am.
To yanzu tambayar mu na gaba shine yana da alaƙa shi ma da na farkon, maganar ƙalubalen nan. Irin to wani ƙalubale shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta wajen tsibirin Larabawa, misali wasu dauloli wanda ba sa wannan yankin?
Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya ba musulunci karɓuwa a ƙasashen ko tsibirin Larabawa, musulunci ya yaɗu. Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam daman an turo shi ne kafatan linnas, ga mutanen duniya ga baki ɗaya. Saboda haka dole saƙonsa ya wuce tsibirin Larabawa. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya tura wasiƙu daban-daban zuwa masarautu daban-daban, dauloli daban-daban, yana kiransu zuwa ga musulunci. Wasu daga cikinsu sun san gaskiya yake yi, annabi ne da gaske bisa ga alamomi da suka sani. Wasu kuma sun tsaya kan cewa fa su fa sai sun yaƙe shi. To wannan wata ƙalubale ce da take zaman kanta. To wannan duk Allah ta'ala ya yi ne saboda mu san cewa fa ba abu mai kyau da zai tabbatu a sauƙi. Ayan Allah ya ga dama daga turo manzo sallallahu alaihi wasallam, daga yin wazinsa kowa sai ya karɓa. To amma musulunci yana fuskantar ƙalubale. Wannan kuma saƙon da wannan yake so yake da kyau mu samu a nan shi ne, a matsayinka na musulmi kaka ɗauka cewa fa akwai lokacin da zaka rabu da ƙalubale a rayuwanka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma kusan cewa tun farkon musulunci, musulunci na fuskantar ƙalubale. Da wai ƙalubale shi zai gama da musulunci, ada musulunci bai kai yau ba. Wannan kuma yake mana albishir cewa har yanzu ƙalubalen da musulunci ke fuskanta a duniya a yanzu, wallahi ƙalubale ne, ba abin da zai ƙara wa musulunci sai gaba. Saboda alkawari ne na manzo sallallahu alaihi wasallam ce babu gida a doron ƙasa na ƙauye ko birni face sai musulunci ya shiga. Shi yasa wani malami yake cewa kan mu ɗauka cewa wayannan abubuwan da suke faruwa cewa to ai shikenan tashin kiyama ta zo kowa ya naɗa hannunsa. Ce a'a, ai tun da dai akwai gidajen da har yanzu musulunci bai shiga ba a doron ƙasa, to ashe har yanzu da sauran aiki, musulunci sai ya kai gurin. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wayannan ƙalubale, sahabbansa suka fuskanci wayannan ƙalubalen. Sai dai kawai abin albishir da kuma abin da ya kamata mu riga tunawa a tarihi wanda yake da alaƙa da abin da ya faru bayan rasuwansa, shine lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wannan ƙalubale masu ɗimbin yawa a garin Makka, Allah ta'ala ya masa izinin su yi hijira. Sahabbansa suka kama hanya suka yi hijira zuwa Madina. Shi bai hijira da wuri ba. To ya zaɓi abokin tafiya da ya je gaya wa babban amininsa Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Har malamai suka ce kafin musulunci babban amininsa shine Abubakar ɗin. Shi yasa ai da yana gaya wa Abubakar cewa Allah ya mai da ni manzo, ni manzo ne na Allah. Nan da na Abubakar ya ce na yarda da kai. Mai tsaya a ja ba saboda ya san waye. To Abubakar Siddiq da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa an mini uzuri na hijira, an mini izini na yi hijira zuwa ina? Zuwa Madina. Sai nan da nan Abubakar ya ce ya Rasulallah, ina roƙon wani abu guda ɗaya. As-suhbata ya Rasulallah, ka zaɓe ni a matsayin wanda zai yi tafiya tare da kai. Sai ce shikenan na baka izini. Sai sa tare da shi duk abin da suka yi gwagwarmaya na fita. Shi yasa Allah ta'ala wannan abin Allah ya sanya cikin sunan Abubakar da ake ambatowa cikin Alƙur'ani.
Shine Allah ya kira sahibihi. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Yasa malamai suka tashi faɗan falalan Abubakar, kamar da insha Allah za mu zo mu faɗa, sukan ambato har da wannan cewa shine fa aminin manzo sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala ya kira shi sahibinsa, abokinsa da suke tare. To saboda haka shi ya shirya duk abin da za a tafi da shi, ya ce ya na bayar da su. Aka suka tafi har aka je garin Madina. To manzo sallallahu alaihi wasallam a garin Madina da ya zo, farkon abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shine yasa aka tsara doka na zaman lafiya tsakanin mutanen Madina, wanda a kansa ake tafiya, ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi kaza ba, duk aka yi tifaki akan wannan. To wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya da ya je garin Madina. Saboda haka ya fuskanci wayannan ƙalubale, amma duk da haka bai hana shi isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yana garin Madina, kan mu manta, a nan lokacin aka fara yaƙe-yaƙe, saboda dauloli sun tashi cewa fa su dole sai sun yaƙe shi. Aka yi Badar, aka yi Uhud, aka yi sauran yaƙe-yaƙe, har ya kai ga cewa ma manzo sallallahu alaihi wasallam aka yi ƙoƙarin sai an yaƙin Tabuk, a je ma a samu waɗanda ma ba Larabawan ba. Duk wannan saboda ƙalubale da musulunci ya fuskanta, amma duk da haka musulunci ya rayu har zuwa yau. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin ƙalubale da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta kenan. Na'am.
Alhamdulillah, mun gode malam da wannan jawabai game da farkon musulunci, musamman ma ƙalubalen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a cikin tsibirin Larabawa da kuma wajen. Malam, to yanzu muna so ƙarin bayani misali akan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tayyib. Wannan cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala da kuma sunnar Allah da tsarin Allah shine ba wanda zai dawwama. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ai babu wani mutum da muka sanya cewa zai rayu a doron ƙasa dindindin, ba zai yiwu ba. Shi yasa aya Allah ta'ala ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammadu ba kowa ba ne face sai annabi ne, manzo ne da manzanni sun gabace shi. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya isar da sako, kusan tsibirin Larabawa musulunci ya mamaye. Ya isar da sako na cewa ya yi wa wasu mutane tarbiyya. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi ga duniya gaba ɗaya, amma ai addinin ai bai kai duniya gaba ɗaya ba a lokacinsa. Kuma Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, har Allah ta'ala ya saukar da idza jaa nasrullahi wal fath, cewa ashe yanzu aka masa bishara da mutuwa, to ya gama isar da sako kenan. To annabi sallallahu alaihi wasallam zai ya bar duniya, har Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina da ya hijira, ya haskaka komai na Madina, kuma mutuwar manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya sa komai a Madina ya dawo da duhu, ma'ana sun shiga cikin bakin ciki. Har wani hadisi yake mana ishara cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da wani ku musiba ta same shi, to ya tuna musibar da ta same shi da ni, bi ma'ana rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala lokacin da ya rubuta masa duniya, manzo Allah ya yi wafati, saboda duk annabawa ma haka suka yi, ko da ya yi shekara nawa ma sai ya bari. To amma saboda Allah ta'ala ya ba shi daman ya yi tarbiyan wasu, ya ɗaura su akan hanya wanda za su ci gaba da yaɗa addinin nan, kuma sai sun kai addinin nan duk inda Allah ya ce addini zai kai. To ya gama isar da saƙonsa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Abinda yake da muhimmanci mu sani bayan bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, shine na farko, shin annabi ya rasu? Wannan shine farkon matsalar da aka samu. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, kamar inda duk muke karantawa, ya zaro takwabi, ce duk wanda ya ce annabi ya rasu to sai na kashe shi, saboda shi abin ya masa zafi. Kowa ya shiru, kowa na tsoron Umar dan Khattab. Sai da Umar abun nan Abubakar Siddiq shi baya kusa, saboda gidansa yana dan nesa daga masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ya dawo sai ya zo ya ce to lallai ya tabbatar manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Saboda haka wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah yanzu abin da ya rage, ya me ya faru, ya aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam sallah, da kuma ya aka naɗa khalifa bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi zai buɗe mana wani sabon shafi na tarihi a wannan tarihi na musulunci insha Allah ta'ala. Na'am.
Alhamdulillah, da wannan jawabai na malam kuma muka zo ga ƙarshen wannan shiri na wannan lokaci.
In ban manta, malam ya mana bayanai akan mafita, tunda mun ce an gurɓata musulunci, to ya mana bayanan mafita, kuma ya mana bayanai akan farkon musulunci, ƙalubalen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta cikin tsibirin Laraba da wajensa da sauransu, da kuma bayanai kan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, in Allah ya kai mu shiri na gaba, malam zai ci gaba da bayanai akan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu tambayoyin da ya kama yawancin mutane suke yi, insha Allah zai ansa mana wayannan tambayoyi. A madadin shi malam, ina so amfani da wannan dama na ce insha Allah za a ci gaba da wannan muhimmin tattaunawa a wani shiri ke zuwa da nan gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka.
ألا كل ما هو آت قريب، وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول البقاء فيها، وللموت فيهم دبيب، وللدهر شد على أهله، فميل مشت ونبل مصيب.